Wannan ƙudurin dokar mai ƙunshe da ɓangarori huɗu ya yi watanni 2 a majalisar ƙasa, inda aka yi ta muhawara a kansa. Abin da ya ɗauki hankali kan ƙudurin shine yadda 'yan arewa da ke majalisar suka yi ƙorafi da kakkausar murya, har majalisun biyu, wato da ta dattawa da ta wakilai, suka dakatar da aiki a kan dokar. A zaman majalisar sai shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Opeyemi Bamidele ya wannan tsokaci a zauren majalisar.
This Senate did not suspend. As far as we are concerned, the tax reform bills are alive because, like I said, they are executive bills that can only be withdrawn by the executive.
Bamidele ya ce babu inda majalisar dattawa ta ce za ta dakatar da aiki akan ƙudurin, domin ƙudurin daga ɓangaren gwamnati yake, saboda haka su ne kaɗai za su iya janye shi. Majalisar ta miƙa ƙudurin ga kwamitin kula da harkokin kuɗi domin ya yi bitar ƙudurin ɗaya bayan ɗaya har ya buɗe dandalin sauraron ba'asin jama'a a kai. Saboda haka ba daidai ba ne a ce mun dakatar da aiki kan ƙudurin. To amma sanata mai wakiltar Bauchi ta Kudu Shehu Umar Buba ya yi tsokaci cewa
Abun da mu muke faɗa akan cewa wannan haraji din an kawo shi a gurguje, kaman a zo a ɗauko abu a kawo muku ba kuma fahimci abun da ke ciki ba. Kuma ko da aka zo ran da aka ce ya wuce karatu na biyu, to gaskiya mu abun da muka cimma yau kuma abun da muka ba da shawara kuma a kansa muke, sanatocin APC da kuma sanatocin arewacin Najeriya, akan cewa dole ne ya zama wajibi a dakatar da wannan ƙuduri, a bawa al'umma dama, a bawa arewacin Najeriya dama, a bawa mutane dama a san ma menene ƙudurin ta kunsa, domin ba za a zo ka kawo mana abu a cikin ma'ana a gurguje a gurguje a kudundune ba a ma fahimci abun ba, a zo a samu a gaba. Wakilci muke yi, al'umma suka zaɓe mu, kuma mun rantse da Qur'ani za mu musu aiki, za mu musu wakilci. So yau idan muka zo muka bar cewa wannan abun, ma'ana wanda suka kawo shi suka cimma abun da suka cimma, to ba mu yi wakilci ba, kuma ma'ana sai Allah ya tambaye mu.
Shi ma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge ta jihar Kano, Muhammad Bello Shehu, ya ba da bayanin abin da ya sa suka janye aiki akan ƙudurin dokar.
To ni a iya fahimta ba wani abu yasa aka ɗage ba face pressure daga ɓangaren mu 'yan majalisa da muke adawa da abun, da yawun talakawan da muke wakilta, da kuma su kansu daga ƙasa da pressure da ake samu daga wajen al'umma na gari, musamman limamanmu, yadda suka ɗauki abin nan ake maganganu a kan shi. Lalle lalle abu ne da abin ayaba ne, da kuma cewar abu ne da masana mu dai a namu ɓangaren mun gamsu cewa abin nan ba alheri ba ne ba, musamman mu daga yankin da muka fito.
Shi kuwa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce babu yadda majalisa za ta yi wani abu da al'umman ƙasa ba su amince da shi ba.
So long as this Senate is convinced that it is in the interest of Nigerians, we will go ahead with it with a view to bringing our economy on a forward march.
Akpabio ya ce saboda haka ya kafa kwamiti na musamman a ƙarƙashin shugaban marasa rinjaye Sanata Abba Moro domin haɗa gwiwa da ofishin shari'a na ƙasa saboda a tantance dokar kafin a dawo da ita ga majalisar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.